Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Kuro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kowane mako a wannan rana ta Lahadi, domin ilmantarwa da faɗakarwa, musamman ba ku dama ku shigo cikin shirin domin yin tambaya, yayin da malam ke kasancewa da shi kai tsaye a zauren nashi inda yake amsawa tare da ba da fatawa daidai gwargwado. Sunana Abubakar Yahya, wanda zan jagoranci gabatar da wannan shiri kamar kullum, kuma a yau ma muna tare da mai zauren, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Akramakallah, barkar shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya yi mana matashiya, inda muke sauraron mabuɗin kunne da kalamai na ilimi na hikima wanda suke taimaka rayuwarmu ta duniya da lahira idan muka ji kuma muka yi amfani da kalamai da kuma abubuwan da malam ya zaƙulo domin wato jan kunnen mu akan abubuwa iri-iri a kowane lokaci. Akramakallahu, shirin na yau da me za mu buɗe shi?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da za mu buɗe shirin da shi a yau, wancan sati mun yi magana ne akan abin da ya shafi kyakkyawar cikawa. Yau abin da za mu yi amfani da shi shine imaratul bait, wato raya gida. Mutum musulmi yana da kyau ya raya wato gidansa. To, ta yaya raya gida zai zamanto gidan ya rayu kuma ya tafi akan yadda ya kamata? Abu na farko da malamai suka ce abin da yake sa gida ya kyawu kuma ya rayu shine al-imanu sadiq billahi wa rasuli, wato imani na gaskiya da Allah kuma imani na gaskiya da manzon Allah. Abin da yasa suka kawo shi a matsayin imani na gaskiya da Allah, imani na gaskiya da manzon Allah, wato imani na gaskiya shi ke hana ka cuci iyalinka, domin ba zai yiwu akwai imani cikakke ka cuci matarka, ka cuci 'ya'yanka ko ka cuci makwabta. Saboda haka yana daga cikin abin da zai sa gida ya yi rayuwa mai daɗi, shugaban gidan ya zamanto yana da imani cikakke na gaskiya tsakaninsa da Allah. Wannan zai sa ya ba da haƙoƙi na waɗanda yake tare da su, misali matansa ko matarsa, misali ‘ya'yansa mazansu ko mata. Hakanan kuma maƙwabtan shi za su ji daɗin rayuwa da shi, saboda imani yana shirya suwa ne zuwa ga abin da yake na gaskiya kuma na ihsani kuma na kyautatawa kuma na tausayi. Abu na biyu shine abin da yake sa gida ya rayu rayuwa mai kyau shine as-sakinatu wal mawaddatu war rahma, wato samun nutsuwa. Magidancin yayi ƙoƙari ya sama matar shi lafiya, ya sama mata nutsuwa, ya sama mata tausayi. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka samu daga mai gida, za su kuma nashe harkan mata kuma za su koma harkan 'ya'ya. Da haka wannan gida zai yi rayuwa wacce take rayuwa ta jin daɗi. Amma duk gidan da aka samu tashin hankali, aka samu rashin ƙaunar juna, aka samu rashin tausayi a tsakani, to shikenan matan da 'ya'yan duka kowanne zai yi rayuwa ce cikin ƙasƙanci da kuma tsoro da fargaba. Kuma waɗannan tsoro da fargaba su suke iya kawo wasu matsaloli a cikin gidajen mutane. Don haka dukkan abin da ka san zai ba matarka kwanciyar hankali, ko duk abin da ta san zai baka kwanciyar hankali, ko duk abin da zai jawo ƙauna da soyayya, ko duk abin da zai jawo tausayi da rangwantawa, to magidanta ya kamata su ɗauki wannan kuma su ɗora a ciki. Idan suka yi wannan, yana ɗaya daga cikin abin da yake sa gidan ya rayu. Za a ga duk gidajen da ya zamanto an samu irin waɗannan abubuwa, sallolinsu na farilla za su tafi yadda ya kamata, na filfili za su tafi a gidan, kuma ƙauna da kyaututtuka da zaman lafiya duka za su iya faruwa a cikin wannan gida ne. Amma duk gidan da aka cire nutsuwa kuma aka cire ƙauna kuma aka cire tausayi, to matar gidan da 'ya'yan gidan da kuma su karan shi karan kansa ma mai gidan ba fa zai ji daɗin wannan gida ɗin ba. Abu na uku shine iqamatul baitil muslim wal usrati wafaqa shar'i, wato shine magidancin yayi ƙoƙari ya tsayar da tafiyar da rayuwar gidansa a gwargwadon yadda familinsa yake kuma gwargwadon yadda shari'a ta masa muwafaka.
Babu zagi, babu cin mutunci, babu wulaƙanci, babu azabtarwa, babu hana dukkan wani abu da ya kamata a yi, za a yi ƙoƙarin a ga cewa an yi su. To wannan gida ana kiransa wato kamar Baitul Ma'mur, rayayyen gida da kuma ya rayu akan rayuwar da ta dace da shi. Na huɗu shine at-ta'awunu ala ta'a. Dole ai taimakekeniya kuma wajen bin Allah. Ko da waɗancan abubuwa sun faru da muka ambata guda uku nan, na hudunsu shine sai an samu taimakekeniya. Zan taimaki matata, za ta taimake ni, sawa'un akan da'a, sawa'un akan yi ma Allah da'a, sawa'un akan ibada, sawa'un akan sana'ata, sawa'un akan sana'arta, sawa'un akan dukkan wani abin da ya shafi taimakekeniya wanda za a gudu a tare a tsira kuma tare. Akwai buƙatar haka. Na biyar shine at-ta'awunu fi shu'unil usra, wato nan kuma da matar da mijin za su iya taimakekeniya wajen gina 'ya'yansu akan ilimi, gina 'ya'yansu akan tarbiyya, gina 'ya'yansu akan hali nagari, gina 'ya'yansu akan gaskiya, gina 'ya'yansu akan amana, gina 'ya'yansu akan girmama na gaba da su. Wannan sai uwa da uba sun haɗa hannu ake iya samun wannan. To idan an samu wannan, babu shakka gidan zai yi kyakkyawar rayuwa. Abu na shida shine ada'ul huquqiz zawjiyya. Namiji ya ƙoƙari ya ga ya sauke haƙƙin dukkan matarsa wanda ya rataya a kanta. Kada ya damu ko ida ita bata sauke ba, domin idanu ai yana jin kunyar mai kyautata masa kullum shi bai kyautata ba. Da haka idan kai shugaban gida kai ƙoƙari ka sauke dukkan abin da ya kamata na haƙƙi, to matar ma za ta sauke, domin dole za ta ji kunya akan abin da ka gabatar na kyakkyawan abubuwa haka. Sannan na bakwai abin da zai taimaka ma gida ya zamanto kyakkyawar rayuwa ita ce husnul tarbiyatul aulad. A kyautata tarbiyyar 'ya'ya, daina sa su suna satar kayan mutane, suna rena mutane, suna cin mutuncin mutane, suna wulaƙanta mutane. A daina sa su suna zagin malamansu a gida, ko uwa ta zagi malamin yaronta a firamare ko a sakandare, ko kuma uba ya zagi malami a gaban abin nan 'ya'yansa. Wani abu da dukkan abin da ya zama husnul tarbiyya na girmama na gaba, na mutunta na gaba, na sanin ya kamata, na yadda za a yi da ɗaukan ilimi da sauran abubuwa, dole ya zamanto cewa wannan gida in yana so ya rayuwa ta kyau dole sai ya ɗauki waɗannan abubuwa. Abu na takwas shine as-salatu wato wazzikir wad-du'a. Ya zamanto gida za a rinka sallar nafilfili a cikinsa, za a rinka zikirin Allah a cikinsa, za a rinka addu'o'i. Ba wai kullum a saka kayan kiɗe-kiɗe, a saka kayan abubuwan da ba su kenan ba, a yi tsiraici, a yi abin da bai kamata ba, ya zamanto kallon ku kullum tsiraici, abin da kuke sauraro kullum tsiraici, idanunku bai kallon halal, kunnuwanku ba sa jin halal, zuciyarku ba ta tuna halal, sa'annan tarbiyyar ku ta watse, ku yi tsammanin za ku samu cin nasara a cikin rayuwa. Gida baya ginuwa da irin waɗannan abubuwa. Gida yana ginuwa ne akan zuciya ta tuna halal kuma ta ji tsoron Allah kuma ta bi Allah. Sannan idanu ya kalli halal, sannan kuma kunne ya ji abin da yake na halal. Waɗannan su ne abubuwan da suke taimakawa. Sai na tara wanda yake shine na ƙarshe, tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani, ko da kuma ayoyi 5 ne misali, ko ayoyi 7, a ce an samu wato wani zai karanta, ko yaron gidan, ko matar gidan, ko shi mai gidan kansa, banda fa karatun sallah. Wannan a ce an ware wani lokaci da za a ce ko da ayoyi 7 ne a kullum, ko a ce izu guda, ko a samu wata sura, a ce dai kullum akwai wani abu banda karatun sallah wanda ake yi. Abin da yasa malamai suka kawo wannan shi kuma sun ce duk inda ake samu ko da ayoyi 7 ne, ko da ayoyi 10 ne, ko 10, ko kuma sumuni, ko rubu'i, ko wani abu mai kama da haka, kullum za a karanta shi, to yaksuru fihi alkhair, wannan gidan alheri yana yawa a cikinsa, wa yaqillu fihi shar, sannan sharri kuma yana yin karanci a irin wannan gida din. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke raye gidaje, wato ya zama baitul ma'mur, gida rayayye wanda ya rayu a ƙarƙashin bauta ma Allah, kuma ahalinsa za su rayu cikin jin daɗi, za su samu kwanciyar hankali.
Wannan za mu ajiye a nan saboda mu ba wa dama mutane su shigo, amma akwai gidajen da mala'ikun rahama ma ba sa shiga, amma za mu ambace su sai a gaba, ba yanzu ba.
To Allah saka da alkhairi akan wakallahu, da fatan an ji wannan jan kunne, za a kiyaye a kuma aikata dukkan abubuwan da zai raya gidajenmu kamar yadda ake buƙata. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci na zauren Sheikh Ado Muhammad Okoro wanda ya saba zuwa muku. Ga mai kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. To wannan, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina muku barka da aiki.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Mama da ke na take wa malam fatan alheri daga Bodari.
Na'am.
Muna godiya.
Da kai da Abubakar Allah ya kare, Allah ya tattare.
Muna godiya.
Amin amin. Mun gode, Allah ya albarka.
Amin.
Thank you.
To mun gode da fatan alkhairi, mu ma muna miki fatan alkhairi.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar Yahaya, ina maka fatan alheri.
Muna godiya.
Ina gaida Sheikhul Islam Sheikh Adam Muhammad Bukuro.
Na gode.
Yawwa, Allah ji wani yayi.
Amin malam, mu ma muna godiya, Allah ya muku.
Kai kuna magana da Jibrin Ibrahim daga nan garin Kiyawa.
Na'am.
Yawwa, ina muku fata alheri.
Na'am, mun gode.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin amin, Allah ya muku albarka. Mun gode.
To akramakallahu, akwai wanda ya tambayar cewa abin da ya shafi maganar sallama ne, bambancin masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da kuma a cire ta'ala ɗin nan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wanne ne ya fi cancanta a tsari a yi?
To, mafi tabbatuwa a cikin hadisin manzon Allah da kuma inganci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, babu ta'ala. Wannan shine abin da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, kuma shine abin da malamai suka fi rinjaye su. Da haka idan ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, to a tsarin hadisin babu ta'ala, wannan ƙarin naka ne kawai. Shi hadisi ya zo ne da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, amma in ka sa ta'ala wasu na ganin babu laifi, amma abin da ya tabbata yanzu aka tambaye mu.
Gaskiya.
Haka abin da ya tabbata cikin sunna ko cikin hadisai na manzo Allah shine babu ta'ala din.
Na'am.
Sai dai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Yawwa.
Allah saka da kai da wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kai da kuma tare da Abba sun zalo suna kira da garin sarki.
Na'am.
To alfarma ne ne ma wani mana alfarma da ke neman shi ya kamata malam ya ƙoƙari da Allah ya mana bidiyo yadda ake sallah daga farko har ƙarshen ta, saboda gaskiya
Muna jin ka.
Yawa, saboda yanzu mun lura hankalin yara ya koma kallace kallace. Gaskiya idan malam ya taimaka mana ya mana full bidiyo ya sake shi ma online musamman a kasa su a memory su dai da matan ba su zai taimaka mana wannan alfarma. Na gode, kan lafiya, magana Abba sun zalo.
Na'am, to muna godiya.
To wannan
Bari dai na yi shiru, ba zan ari bakin malam ba, bari in ji.
shi malam da ya bugo dalla ala khairin ne. Ya yi nuni akan aikin alheri, kuma in har muka yi dace aka samu aka yi, to zai Allah zai ba shi lada kamar yadda mu muka yi aikin. Saboda annabi ya ce man dalla ala khairin fa huwa kafa'ili. Wanda ya nuni akan wani aikin alheri to kamar wanda ya aikata aikin ne. Fatan mu shine Allah ya ba mu iko mu samu dama mu yi wannan abin ɗin da yake da buƙata. Wato kenan a ba da siffar sallah da ruku'inta da tsayuwarta da karatunta da dukkan abin da ya kamata, kuma a saki bidiyon. To wannan mu muna roƙon Allah ya ba mu ikon mu yi hakan ɗin. Amma na goyi bayansa a kai, kuma abin da ya faɗin nan ko abin da ya roƙa ɗin daidai ne. Ita wannan al'umma ɗin da kake kallonta, al'umma ce wanda kamar lalacin ta yayi yawa kuma tana son ta ci bulus.
Wato abin da yasa na kawo wannan magana, da yawa kaga ba za su iya ɗaukar littafi ko su je gaban malami su yi tambaya a musu ba, su tambaya a yi.
Mm. Mm.
Gashi kuma mai ƙawa'idi ya kawo da mai Izziya ya ce wanda ya salla ala hay'atiha, a bisa surarta da kamanninta, ya zo da ruku'inta, ya zo da sujudarta, ya zo da komai nata, ala hay'atiha, a bisa kamanninta ya zo da sallar.
Mm.
Amma sai aka tambaye shi me farilla a nan, bai sani ba, me sunna bai sani ba, me mustahabi bai sani ba. Mai qawaidin ma cewa yi sallarsa ɓatacciya ce ba a karɓa ba, kuma fa ya zo da ita akan yadda ya kamata.
Mm. Mm.
To kaga wannan magana abun tsoro ne.
Gaskiya.
Masallata kuma a yau da yawa ba su san hakan ɗin ba. Da yawa in ka tsaya da su kace meye farilla, meye sunna, meye mustahabi, ba zai iya gaya maka ba a cikin sallar.
Ne. Gaskiya.
Shi yasa kwanan baya muka mayar da shirin Kasan Addinin Kai koma baya, muka ɗauko abin da mai ƙawa'idi ya faɗa.
Ƙwarai.
Shi kan ma bayan cewa ya sallar baɗila ce, cewa yi ma ya saba ma Allah.
Mm.
Bayan ma sallar wai ba a karɓa ba ta ɓaci, ce kuma har yanzu akwai zunubi dan saban Allah yake saboda bai yi abin yadda ya kamata ba.
Mm.
To kuma al'umma ji ta fi so ba karatu ba, ji ta fi so. Yanzu wannan shirin da muke misali zan baka, da zai yiwu mu koma gida sai mu kunna shi kuma mu rubuta shi a littafi, ka gane?
Mm. Mm.
Sai mu yi shi shirin zauren ko?
Rubuce.
Eh, a rubuce a ɗan littafi jotin haka.
Mm. Mm.
Sannan kuma sai ka zo da memorinsa ka ce kana son ka sayar. To sai memorin ya ƙare, saboda shi wancan duk wanda ya ɗauka sai ya yi karatu kuma baya son ya yi karatu. Wannan ku dama kunna zai yi taji a banza. Ka gane? To al'umma ce malalaciya, tsakani da Allah nake faɗan wannan.
Ka gani. Mm.
Muna da lalaci musamman abin da ya shafi karatu. Karatu ma kuma wanda ya fi masa lalaci ba aka yi banza da shi shine na addini. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Saboda yadda ake himmantuwa da karatun boko, da yadda ake son sai an gane maths, da yadda ake son sai an gane English, da yadda ake son sai an gane wani course, ba haka ake son sai an, ba haka masu abin suke ba sai sun gane sallah. Wallahi ba haka ba ne.
Ita dai koma ya ne an samu an dungurar da ita.
Ita dai kuma matsalar shi ne sallah fa application ne wanda kake ma Ubangiji, kana tura masa ne yayi takin, kana tura masa ne kullum kai sallah turawa kake. Abinda kake son a baka a wannan application din shine a baka aljanna. Kuma yanzu ko abin nan misali wannan wayoyin da ake amfani da su misali, kana son ka shiga Play, wane ne kuke kiransa, Play Store ko?
Mm. Mm.
To yawa, to shikenan yanzu kana son application na wani abu, to in ka tura wani abu ba zai karɓa ba, sai abin da ka tura ɗin nan shine zai fito maka daidai ko?
Rumbun ɗaukan. Mm.
Sakamakon abin da ka tura ne yasa aka turo maka wancan abu.
Mm.
To duk abin da kake na ibada kana tura ma Ubangiji ne, shine yawmuddin, ranar sakamakon zai ba da aikin daidai da abin da ka bayar. Kullum kana ta tura sallah kuma baka sani ba farilla ba sunna ba mustahabi, duk baka iya ba. Gaskiya wannan babban al'amari ne. Kwanan baya shi yasa muka mai da shirin nan kuma muka yi shi dan mata musamman da suke cikin gida, saboda galibin mazaje da suke zuwa wajen karatu ba sa gaya wa matansu abin da ake faɗa mun karatu. Za ka ga masallaci a ciki ana ta'alim ana karatu, amma wallahi in je gida ba zai gaya wa matarsa komai ba. Ita kan baiwa ce kawai aikin ta ya sadu da ita kuma ta dafa masa tuwo, shikenan lahira kamar aka je kuma me za a yi aje a yi ta yi. Wannan kiran nasa dai yayi fata shi ne Allah ya ba mu ikon mu yi yawwa, kuma ban ce ga ranar ba don kada a zo a yi ta tambaya ta a ce ai na ce zan yi kuma ban yi ba. To ni ma fata nake Allah ban ikon in yi, kuma alfarmar da ya nema in mun samu dama din za mu yi ta. Ina jin wannan shine na biyu, akwai wani wanda ya taɓa wannan maganar, so za mu yi.
Ƙwarai. Akwai wanda ya taɓa yi. Ƙwarai.
Kuma dama da yake kayan kallo an fi son sa ko?
Mm.
To ka gani sai mu ƙoƙari mu ga ayi na eh.
Za mu yi insha Allah. Za mu yi. In ya so za mu sanar idan muka samu daman yi ɗin.
Za mu sanar yadda za mu sake shi da kuma yadda za a same shi.
Yawa, to to babu laifi.
Za mu sanar Yadda mutane za su amfana kamar yadda.
Kuma dole sai an yi amfani da kyamara ka sani.
Eh, za mu ƙoƙari mu ga mun wannan. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Madalla, kana magana da Malam Ali daga nan kasan Tumatir.
Na'am.
Ni ina malam fatan alheri.
Na'am.
Ina yi wa malam kuma roƙo akan daga gwamnati zuwa masu hannu da shuni da Allah su yi ƙoƙari a buɗe wata makaranta na tarbiyya na aure.
To.
Don rayuwar yanzu mutum bai iya wankan janaba ba, mace ba ta iya wankan janaba ba, an haɗa su aure. Shin malam in aka samu ciki me za a yi bani? Salamu alaikum, Allah ƙara lafiya, Allah sa gama da duniya lafiya kuma.
Amin ya Allah. To yau fa abun
To wannan abun da ya yi shi ma daidai yake a kan layi. Ni na sha ba da shawara abun da yawanci su gwamnatoci ba addini ne da su ba. In za mu faɗi gaskiya, ba addini ne da su ba, hasali ma su cewa suke ba ruwansu da addini. Duk yawanci ɗan siyasa da zai zo maka magana zai ce maka ba shi da bambancin addini, ba shi da bambancin ƙabila. Duk wannan ya saba ma ƙa'idar Ubangiji. A ƙa'idar Ubangiji dole ka damu da addini, kuma dole ka san akwai bambanci. Saboda ai Alƙur'ani cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ai ba za mu sanya musulmi su zamanto kamar waɗanda ba su ba, masu laifi. Ba ma iya ajiye mai laifi da mara laifi. Kuma ya ayyuhan nasu ne inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Mu muka halitta ku daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki a cikin ƙasa, wa qaba'il, da ƙabilu daban-daban. Ai ba za ka ce babu waɗannan ba, tunda akwai addini ko? Yawwa, ala lillahi dinul khalis, addini tabbatacce tsarkakekke na Allah ne. Saboda haka ba dama ka ce babu shi, kuma ba dama ka ce ka shafe bambance bambance. Da haka shi yasa a Alƙur'ani zaka samu sunan fasiki, zaka samu sunan musulmi, zaka samu sunan mumini, zaka samu sunan kafiri, zaka samu sunan azzalimi. Ba za ka zo duk waɗannan Alƙur'ani ya bambanta suka ce ɗaya suke ba. Ko zai yi? Ba zai yi ba, don me Allah bambanta su? Saboda haka dole wannan. Amma abin da ya kamata su yi shine, ni da sai in ce su yi ta Sardauna yadda suke da Azikiwe, ko ya ce ni musulmi ne ɗan arewa, kuma ba zan zama inyamuri ba. Kai inyamuri ne kuma ba za ka zama abin nan ba, ba za ka zamanto musulmi ba. Ranar Juma'an tafi masallaci da sauran ranaku, kai ranar Lahadi ka tafi coci. Amma mu zo mu sa ƙasar a gaba mu mata adalci, saboda addini na ya hana zalunci, kai ma naka yadda kake maganan ya hana zalunci, sai mu sa ƙasar a gaba. Kaga kenan lakum dinukum waliyadin. Amma cewa baka da addini wannan ba daidai ba ne. So bisa kiran da yayi, abin da ya kamata shine ya zama cewa lalle ne ma'aurata, ka san yanzu kamar hauka ake ta yi. Da gaske ne abin da ya faɗa, an ɗauki yarinya an ba da ita bata san wankan janaba ba, shi namijin bai san wankan janaba ba. Na gaya muku, ina jin ko a nan na taɓa maganar, an samu wacce ce wacce aka aurar da ita da aurenta, idan ta tashi an ce akwai sallah, yar musulmi ne, ubanta musulmi ne, gidansu musulmai ne, wanda ta aura musulmi ne, shi ma babansa musulmi ne, gaba da baya. Amma in ta wanke hannu, ta wanke fuska, ta wanke ƙafa, to sai ta tsaya haka kawai. Idan ruwan ya tsantsame shi ne sallarta. Ba maganar wata ika, ba alwala bace ma, kawai a wanke hannu, a wanke ƙafa, a wanke fuska, sai a tsaya, sai in hannun ya bushe, to wai shine an idar da sallah. Da haka ta zo gidan mijin.
Ba ma wai ta idar da alwala ba ne.
A'a, ba ta gaba ɗaya wannan bushewan hannun shine sallar. Wannan yanzu idan an zo ana maganar wankan janaba, ta san shi ba, kamar yadda ya tambaya, wani irin ɗa za a haifa, me za a haifa? To gaskiyar magana wannan abin da ya faɗa babba ne. Ni ba ma wai abin nan ba, hatta zamantakewar auratayyar ma yadda za a yi a ji daɗin auren.
Ba ma maganar su iya sallah, su iya azumi, su iya zakka, su iya hajji, su iya ba ma shi din ba, zamantakewar kawai ba a iya shi ba, zaman auren ba a iya shi ba. Abinda ita ya mace ta zo mallaka, abinda shi kuma ya zo ya sarrafa ta yadda ya ga dama, ta zama kamar baiwa. Ita kuma damuwarta shi ne mai yake da shi wanda za ta mallaka. Wannan fa shine auren yanzu abin da ake. Ba magana ce ta wai mai Allah ya ɗora mana ba, mai Allah ya ɗora mana, yaya za a yi mutu ban cuce ki ba, in mun je lahira mu wanye lafiya, yaya za a yi zamantakewar mu nan ya zama yadda Allah yake son a yi. Duk ba damuwar mutane ba ne. Hasali ma abin da annabi ya ce a tambaya in an zo neman aure ba a tambayarsa gaba ɗaya. Da wuya yanzu a ce maka ka zo neman yarinya, a ce maka ai annabi ya ce man atakum tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kaga abu biyu annabi ya ambata, ita ma matar abu biyu aka ce ta nema. Wanda ya zo mata ta kula da addininsa, ta kula kuma da ɗabi'arsa. Domin shi addini shi ke sa a ji tausayi, shi addini shi yake sa ka ji tsoron Allah. In ka zalunci mutum za a gamu da kai a gobe a gaban kiyama. Ɗabi'a kuma ita take sa ɗan adam ya girmama shi, ya kyautata masa, ya mishi kyauta. Saboda daga cikin ɗabi'un annabi akwai kyauta, akwai girmama mutane, akwai sanin mutuncin mutane. To sai aka yi watsi da abubuwa guda biyun nan. In ka je gidan mutane neman aure, wani ofis kake da shi, wace mota kake hawa, me girman shagonka, a aikin gwamnati me ofis ɗinka, yawa. Sannan ita kuma 'yar suwaye. Shi ne abin da ake kallo, ba maganar addini ba ne yanzu ake duba. Don haka tun da aka yi watsi da gwalagwalai guda biyu, gol na farko addini, gol na biyu shine ɗabi'a, sai aka yi watsi da su aka ɗauki kuɗi, to za a sha wahala. Sannan kuma jahilci ya shigo. Shi kuma dama jahilci ai abu ne mai cutaswa. Yanzu idan ka ga yadda ake biki, irin matan nan da ake kwasowa a mota, a sa ma motar kamar ta sha giya, ita kanta ba ta iya bin hanya ɗaya, ba haka ake tafiya ba. Irin waɗannan dukkansu da samarin da 'yan matan da manyan matan da aka ɗauka aka cika gidan bikin, dukkansu wallahi Malam Abubakar, sai da kyar za ka samu mutum ɗaya wanda zai yi maka cikakken bayanin farillan sallah yadda ya kamata. Kuma da wuya ka samu mutum ɗaya ko mace ɗaya wanda za ta iya maka bayanin zamantakewa a aurate. Abinda kawai za a yi ta gaya mata ita ne shine namiji ba ɗan goyo ba ne, don haka ki tsaya ki nemi naki na kanki. Kai ma abinda ake nuna maka haka. Wannan jahilci haka ake tafiya, shi yasa ku ta haifuwan 'ya'ya suna gaba da ku. Ai annabi ya gaya mana daga inda za a yi jima'i, ya ce akwai ɗan da in dai an kaddara haihuwar ma, wallahi shi ɗan bai isa kara da wannan yaron ba, bai isa ba. Saboda annabi duk ya gaya mana, amma ana yi ba a yi. Amma annabi ne ya faɗa garanti, wallahi ya ce inda za ka yi kaza kafin saduwa da iyalinka, in Allah ya kaddara aka samu ciki, wallahi shaiɗan ba zai cutar da yaron ba. Tun daga nan an gaya maka, ba su sani ba, ba wanda ya sani. Shi yasa sai ka ta haifan ƴaƴa suna kaɗa ba gwangwani aka. Saboda abin da aka ɗauka shine kawai a ji daɗi, daɗin ma kuma babu me daɗin a ciki in dai ba rayuwa kai da Allah ba. Ai in baka rayu da manzo Allah ba, wallahi tallahi ba wani daɗi, ba wani daɗi. So wannan gaskiyar magana babbar magana ce, amma ni ba gwamna ba ne, talaka ne kawai. Yawa, ba ma wani mutum ba ne, wani ordinary mutum ne kawai. Shine gaskiyar magana. Kuma a matsayina na ordinary mutumin da yake talaka ba kowa ba, wannan gidan rediyon zai mun shaida na ba da tarbiyyar da duk ya kamata in bayar. In dai mutum zai mun adalci, ba abin da ban faɗa ba a gidan rediyon nan. Abin da na faɗi shi kaɗai wallahi ya isa ya sa mutanen jihar Gombe su shiga aljanna in suka bi shi. Ba alfahari nake ba, amma ni talaka ne, ordinary mutum ne, ba ni da yadda zan yi. Wannan duniyar tana ji, kaga dai ni ba zuwa gurin gwamna zan yi ba, ba ni ba gurin sarki zan je ba. To amma dai yanzu duniyar tana ji, kuma akwai waɗanda suke da haƙƙi Irin misali ka ɗauki ma'aikatar mata, ko? Ai su ya kamata su bi bayan yadda za a yi a samu zaman lafiya a ciki. Akwai ma'aikatu iri daban-daban waɗanda duk sun ji tambayar da ya yi, wataƙila ma har da ɓangarorin gwamnati duk sun ji tambayar da ya yi. To ƙalubalen ba nawa ba ne, ƙalubalen na al'umma ce ta yi abin da wannan al'umma za ta tsira daga haifuwar 'ya'yan da ba su ba kenan ba, ta yi abin da wannan al'umma za ta tsira daga jahilcin da al'umma take ciki. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Amma dai ni a matsayina na ordinary local champion, an gane yawa, saboda haka na yi abin da zan yi, kuma gidan rediyon nan shaida ne, kuma duk masu sauraron ma shaida ce. Ba wata gudumawa ni da ban ba da ba nake gani. Yawa.
Allah ya sa wannan kira da kuma bayanin da kai ɗin ya shiga kunnuwa kamar yadda ka faɗa domin a samu yadda za a yi wannan al'amari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Barkan ku da warhaka.
Barkanka dai kai ma da warhaka.
Ina jinjina babban malami.
Na'am.
Ga tambaya na. Malam, kamar ana ganin ka da ɗan canji a hannunka.
Kamar ana me?
Ana kamar ganin ka da ɗan canji.
Da ɗan canji, eh.
Sai a zo a ce maka wai ga gona kamar na shinkafa ko na dawa haka, sai a ce maka ka siya, kuma lokacin gonan bai nuna ba. Ya kamata a cikin musulunci mutum ya siya?
Ya kamata mutum ya siya?
Eh, nake so malam ya yi bayani a kai.
Wato, idan mun fahimce ka, ya sayi amfanin gonan a tsaye kenan.
Insha Allah, kamar irin lokacin da ake yanzu haka, irin wurin da ke da matsananciyar lokaci haka, in babu kuɗi a hannun mutane kuma abin da aka tanada da
Sai a sai da ka sai da shinkafar ka a tsaye a gona.
Yawwa.
Mun fahimta.
Wannan kuma ina so in gode wa malam, har da Allah malam kana ƙoƙari.
Na'am.
Kowane rana minti 30 kake da shi a wannan gidan rediyo, kuma kowane rana ba ka kasa abin da za ka gaya mana ba. Gaskiya har da Allah muna jinjina maka.
Na gode.
Allah saka maka da alheri, ka roƙa min da bakin ka Allah ta in zama da duniya lafiya.
Ubangiji Allah ya sa ka gama da wannan duniya lafiya, Allah kuma ya sa a yi mutuwar shahada. Na yi abin nan. To maganar da ya yi ta maganar sayar da amfani a tsaye, Musulunci ya haramta cinikin garar. Garar shine abin da baka iya mallakarsa ba ka sayar da shi, akwai garari a ciki. Misali yanzu idan ka zo ka samu yabanya ta masara ta yi kore shar, haramun ne a sayar da ita, kuma haramun ne wani ya saya duk matsuwar da ake ciki. Duk matsuwar da ake ciki haramun ne a yi wannan, saboda ai karmami ne kawai, ciyawa ce. Shi manzo Allah abin da ya faɗi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a sayar da 'ya'yan itace sai in amfanin su ya bayyana ko nunarsu ta bayyana. Ma'ana idan dibino ne za a iya cira a ci, za a iya sayar da shi. Yawa idan masara ce ta nuna za a iya karya, in kuɗin goyo-goyo za a yi imani ne ne za a iya karya a bare a ci, to wannan za a iya sayarwa. Amma karmamin ciyawa haka kawai ba a sayar da shi, haramun ne. Haramun ne ka sayi wannan, haramun ne wani ya sayar. Sai dai wasu malamai suna cewa ana yin agreement. Agreement ɗin shine yarjejeniya cewa yanzu gonar masaran nan kai ne ka ba da huɗa, ai kai ka ba da sassabe farko, kai kai huɗa, kai kai shuka, kai kai noman farko, kai ka zuba taki.
Yarjejeniya.
Kaga kayi abubuwa guda huɗu manya-manya, saura noma ɗaya ne a girbe ta, sannan a sussuke ta a kawo ta gida. To kana iya samun wani ka ce masa yanzu ka ba da sassabe, ka yi huɗa, an gane, ka yi shuka, ka yi noma, kuma ka zuba taki, amma fa daga nan kuɗinka sun ƙare, ba za ka iya yin komai ba.
Da haka in ma ba a ci gaba ba, amfanin nan lalacewa zai. To sai ku yarjejeniya da wani cewa daga nan inda na tsaya, kai za ka ci gaba da noma na biyu, za ka ci gaba da sa taki na biyu, kai za ka ci gaba da kula da ita da girbi da sussuka ta. To sannan kuma idan an sussuka ta sai mu raba amfani. To wannan wasu malaman sun yarda da shi, amma ban da sayarwa.
Na'am. Mm.
Sayarwa ba a iya sayar da wani abu na 'ya'yan itace sai amfaninsa ya bayyana wanda za a iya ci, sannan ake iya sayar da shi.
Na'am.
Amma haka kawai ai gonar shinkafa in bata yi tsaba ba ciyawa ce ai.
Mm.
Haka gonar masara duk karmami ne kawai ciyawa ce.
Mm.
Haka yabanyar gero duk ciyawa ce wannan. Saboda haka ba za a sayar da ita ba.
Na'am.
Wannan garari ne a ciki.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka ka dai Malam Bakar, ya kuna magana da Hajjan Yaro Gana.
To barkan ki da warhaka hajiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa iyaye a mizani.
Amin hajiya, mun gode.
Muna ba ina so abuwan malam kai mu haƙuri, ina so dan ba da shawara.
Mm.
Bismillah ki bayar hajiya.
Yawa to da Allah ina kira ga gwamnati da masu hannu da shunin mu da sauran duk wanda yake da iko, wannan kasafin da za a yi to Allah a shigo ciki. A taimaka a ɗauki wannan kasafin, a ɗauki nauyinsa, a yi bidiyon nasa, a sake wa jama'a.
To na sallah ne. Na'am.
Wannan shi da shawarar da ke so na bayar da Allah abubuwan mutane su shigo ciki a yi kasafin nan.
Na'am.
A taimaka.
Na'am.
Haji
Yawa, shi ne shawarar da ke so ba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To mun gode.
Wannan bakar ya Allah ya albarka, Allah ya
mun gode.
Amin, mun gode malam.
a tashi lafiya.
Muna godiya da wannan.
Mun gode hajiya. Yanzu dai ina ga dole ya kamata za mu yi wannan abu.
Eh to ai daman abin da ya dami mutane ne.
Kuma insha Allah ina ganin wallahu alam. Za dai mu ni dai a tunanina ko ba wanda ya sa ko kowa ma zan yi insha Allah.
Mm.
Yawwa. Zan iya yi kuma zan kashe kuɗi na kuma zan iya yin sa insha Allah.
Ni ma duk abin da zan iya yi zan iya yi.
Yawwa, saboda haka ba ma sai wani ya shiga mana ba insha Allah za mu iya yi in Allah yarda.
Ina son yi. Eh za mu iya yi. Insha Allah. To Allah ya ba mu iko ya sa kuma a yi amfani al'umma ɗin. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Akwai wanda mace ce ita kuma ita ma take tambaya
Na'am.
cewa menene hukuncin zaman su da mijinta, suna zargin juna. Sannan kuma a zahirin gaskiya maganan addini kamar yadda muke magana ɗazu bai damu ba. Bai damu da harkokin ibada da sauran abubuwa ba. Kuma tsakanin su duka akwai zargi, ya hukuncin zaman su yake?
To abu na farko dai shi aure ana yin sa ne saboda ibada. Sannan na biyu sha'awar da take ciki ta biyo baya. Saboda addini shine ya shar'anta a yi aure. Nassin Qur'ani ne ya ba da umarni. Sannan kuma nassin hadisan manzon Allah duk suka zo suka yi bayani akan cewa aure sunna ce ta manzon Allah, ba sunnar kowa ba ce, sunna ce ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Ubangiji saboda baya son cuta, shi ba azzalumi ba ne, shi yasa ya sa matakai da ƙa'idoji.
Mm. Mm.
Miji yana da nasa, mace tana da nasa tata. Wajibi ne ni in kiyaye ƙa'idojin, wajibi ne ita ma ta kiyaye waɗannan ƙa'idojin. Daga cikin ƙa'idojin shine a samu siƙa. Malamai suna ba mu wannan muhimmanci ƙwarai, duk da dai ba a cika magana a kansa ba.
Mm.
Shi siƙa ɗin nan shine ma'ana tabbaci. Ni ina da siƙa da ke matata, ke matata kina da siƙa da ni mijinki.
Mm.
Ma'ana ba ƙarya ba yaudara a cikin zamanmu ni da ke. Ba wani zargi. Mumina kike mumini nake, musulma kike musulmi nake. Saboda haka akwai siƙa. Wannan ana da buƙatar yanzu misali inda za a je a bawa wani mutum a gaya wa matarsa cewa an gan shi da wance wata a mota. Saboda siƙa da sanin halinsa za ta ce ba shi ba ne, mijinta ba zai taɓa ɗaukan wata mata a mota ba, ba ta yadda ba. Kuma da za a je a bashi shi labari a ce matarsa an ganta da wani, zai ce ƙarya ne, saboda ya san siƙar mace ce mai gaskiya, mace ce mai amana, zama ne na gaskiya. Wannan siƙar ake son a samu. To amma yanzu saboda Allah Abubakar, da kai da matarka kowa yana son ɗaya ya shiga ban ɗaki yana wub ya ɗauke wayar wani yana dubawa, babu amana a tsakani, babu aminci, babu siƙa. Kin je asibiti watakila da gaske ne baki ga likita ba da wuri, amma ya zo yana ta zargi wani guri kika wuce. Ya je wani guri kila wani abu ya riƙe shi bai zo ya sallar magariba ba a gida, kina cewa ya tafi gurin wata ne. Kaga kenan maganar siƙa babu ita. Wallahi kuma ina gaya maka, daga ranar da aka rasa siƙa a tsakanin ma'aurata, to zargi idan ya shiga har abada wannan zaman ba zai dawo ya kyau ba. Saboda motsi kaɗan matar za ta yi, mijin yana zarginta. Motsi kaɗan zai yi, matar tana zarginsa. To wannan sikar ake son a samu a tsakanin ma'aurata.
Na'am.
To abin da za su yi, ni zaman da za su yi ba cewa zan yi zama ba haka ba ne ba, amma abin da za su yi ƙoƙari su dawo da shi su ne su dawo da tabbaci a tsakaninsu. Shi dukkan wasu munafurce munafurce da wasu yaudara da yake yi ya daina, ita ma duka ta daina, su dawo su yi zama na tsakani da Allah. Idan wani abu ne wanda ya zamanto yana da saɓani a tsakani, to iyaye su shiga tsakani, waliyinta da wakilinsa su yi zama kuma su ba su shawara. Amma zama da zargi baya iya haifar da alheri. Kullum abin da zai jawo shine zai jawo wata matsala. Rigingimu za su yi ta faruwa a cikin wannan al'amari. Saboda haka ba daidai ba ne.
To Allah saka da alkhairi akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Bakar ya.
Barka da shigowa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jinka.
Yawa Malam Bakar ya kai da Malam Shan da Corona, suna na Abu Tausa ne, kuma ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe. Ina yawa Malam barka da shigowa.
Yawa, muna godiya.
To Ubangiji Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya
Amin ya Allah.
Amin, amin, amin.
Amin.
baki ɗaya.
Amin ya Allah.
A tambaya na malam, misali akwai irin masu sai da su dankali su gyaɗa su a bakin kasuwa da haka suna yawo da sauran rayuwa.
Hmm. Hmm.
To idan ka zo garwar za ga an doke ta, an matse ta ciki, bayan ta an doke gefe gefe an doke. A idan ka tambaye wani kuma za gan shi da garwa mai kyau.
Hmm.
Amma shi wannan wanda ya doke garwar zai ce a idan misali ana sai da garwar 2,500, saboda matse garwar da ya yi ko 2,000 kan ce zai kawo kuɗin. To malam, idan kai mar magana, don abu wanda na tare shi nace wannan garwar ba haka kan yi ta bai ce ai mutane ne ba sa idan baka doke garwar ba, ainihin kuɗin ka cika garwar 3,000 ne garwar ko 2,500, amma duk yadda za ka yi da mutum wai ba zai saya a wannan price ba. To amma ka doke garwar ka tsaya da an saya 2,000 sai a kawo. Na ce to wannan malam zai zama hujja. Sannan kuma abu na biyu, akwai wata baiwar Allah da ta shiga kasuwa take cewa ta je layin awo, ta zo za a auna mata ko gyaɗa ne ko mene ne, to sai ta ga kwanon awon a doke amma ta shi da kasa.
Hmm. Kima.
Sai ta ce nono da ba za ta saya ba, sai suka ce da yawa za ta saya ne, sai aka ɗauko kwano da ce wanda ba a doke ba. Da aka ga ma'ana za ta tafi. Shi ne malamin ya zo a ja hankali ga duka dai abin da yadda za mu tsira, saboda in bala'i ya zo ba zai gauraye kowa da kowa da abin zai shafe shi.
Sai. Gaskiya.
Da Allah malam a ja hankali a zuwa ga duk wani mai auna auna ne a kiyaye da sauran mutane, da fatan Allah ya taimaka.
Amin.
Sannan ko magana ɗaukar nauyi ma da kayi haƙuri da kai kayi naka ka samu ladan yadda kake faɗakar da mu, da ka bar mu mun ɗau nauyin yadda za a sarrafa wannan ƙasar da ajiya yawan da ta yi bayani yadda za a sarrafa shi, yadda mutane za su same shi ko da ma duk yadda za su yi. Allah kar ka da Allah ka yi kamar mu ke
To babu laifi, muna godiya.
da kai za ka haɗa ladan gaba ɗaya ma da gida da fata a taki.
Eh. To ba da muna godiya.
To madalla. Abu na farko abin da ya kamata mu yi shine wato dangane da abin da ya farfaɗa, wato imani ne ya kamata ya jagorance mu a cikin dukkan harkokinmu. Idan aka samu imani na haƙiƙa, to dukkan al'amuranmu za su zamanto da sauƙi. Yau hatta jagoranci a ƙasa da kake gani duka imani aka rasa da kuma adalci a cikin zukatanmu, shi yasa ya zamanto duk wahalhalun da ake sha. Amma arzikin da Allah ya zuba ya kai wallahi tallahi kowa ya rayu kuma cikin sauƙi, inda da akwai imani da kuma adalci. Babu wani wanda zai sha wahala. Wahalar kuma in ta same ka ba za ta ɗore ba, ba za ta daɗe ba, za a fita a ciki. Saboda duk yadda ka kai akwai jarrabawa daga kan wajen Ubangiji akan imani. Amma idan al'umma ta rasa imani, to Wannan shine babban bala'i da zai same ta a rayuwa. Ai manzo Allah ya ce farkon abin da za a zare shine imani a cikin al'umma. To daga an rasa imani to sai sallah ta kasa amfani. Za a yi ta amma ba za ta yi amfanin da ake da buƙata ba. To daga ita kuma sallah ta rasa, an rasa ta yadda za a yi ta, to daga nan sai a cire amana. To daga amana kuma ta fita, to shikenan sai mai ta rayuwa ba mai yadda ya aminta da wani. Yanzu kana shigowa ko masallaci ka shiga yanzu babu aminci, saboda kana jin tsoron kada a ma satar kaya. To amma ‘yan kasuwa da mu karan kanmu ai kaji abin da ya faɗa. Ko wannan zai iya zamantowa hujja? Saboda haka gagarwa lafiyayya amma 3,000, ga wannan kuma an mokaɗa ta 2,500. To me kenan? Shi wanda ya wannan an tambaye shi ya ce saboda idan ya saka a waccan garwar ba za a siya ba kuma za a yi ta jayayya. Wai ko wannan zai iya zamantowa hujja, in ji shi mai tambaya?
Mai tambaya.
Wannan ba zai zama hujja ba.
Na'am.
Wannan ba dalili ba ne. Saboda shi Qur'ani cewa wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan.
Na'am.
Ku cika aqimul wazna, ku cika ma'auni da sikeli, kada ku yadda ku tauye abun kayan mutane na siya. Shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa da shi. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane abebaɗansu. Abebaɗansu shine na kayan aune-aune da ake gwadawa a sayarwa da mutane. Ba a yarda a yi wannan. Yanzu inda ƙasa ce wacce take amfani da shari'a, ka gane? Inda ƙasa ce wacce take amfani da shari'a, abun aunawa da kwano, to kwanon gwamnati ne za ta fitar da shi, kuma dole kai aiki da shi a haka. Abun aunawa da sikeli ba a sayar da shi da kwano. Dankali ba abin da za a zo a ɗora shi akan kwano ba ne, da shi da abin da ya shafi lemo, abin da ya shafi ayaba, abin da ya shafi karas, abin da ya shafi gwaiba, abin da ya shafi waɗannan ɓangarorin, sikeli ake sawa, nauyi ake siya. Don haka ba maganar cewa ka sa masa kwano. Abin da ya shafi gero, abin da ya shafi dawa, abin da ya shafi shinkafa, abin da ya shafi gyaɗa, abin da ya shafi alkama, abin da ya shafi riɗi, abin da ya shafi waɗannan, kwano ake sawa, su ne alkail. Wannan kuma shine almizan, sikeli, kowanne da nasa. Abin da ya shafi ganyen yakuwa, alayyafo, karkashi, su kuma juzaf, ba su da ma'aunin kwano, ba su da ma'aunin sikeli, sai dai a yi kashi, ka zo ka zaɓa. Hannunka ya kashe ka ko ya raya ka ko? Yawa. To amma dai ba yawa, amma dai ba dalili ba ne wai mai sai da wannan kayan ya ce mutane ba za su sayi mai tsadar ba, don haka zai muka ta ya gishu. Annabi ya ce kuma man gashana falaysa minna, wanda duk yayi gishu da mu baya tare da mu.
Minna.
Ai a zuba dankalin ma ana cewa akwai kashin dankali, ko a cikin mutane ana faɗa wai manya akan ƙanana.
Kan ƙanana.
To haka saboda aka sai a zuba maka ƙanana, sai a tara waɗannan manya ka gansu. Ba daidai ba ne. Duk wani wanda zai buga gindin drum na manja ko gindin garwa ta man gyaɗa, ko ya ƙona fatar buhu ya tsuke, ka gane, ko ya buga garwar, dukkan su waɗannan maha'inta ne. Dukkan su a musulunci maha'inta ne. In al'umma ta zo ta yi musharaka da su ta ce ta yadda ai wannan, to dukkanmu mun yadda a saba ma Allah.
Subhanallah.
Idan kuma mun yadda a saba ma Allah, to ba za mu kasa gani ba. Don haka haramun ne wannan. Duk wani ɗan kasuwa da yake da kayan awo ya tsaya ya cika kwano. Shi kuɗi ba a ha'inci yake zuwa ba. Shi jin daɗin rayuwa ba a ha'inci yake zuwa ba. Shi kwanciyar hankali ba a ha'inci yake zuwa ba. Ka gane? Duk waɗannan abubuwa da na ƙirga maka suna zuwa ne a cikin bin Allah da kwanciyar hankali. A nan ake samun su. Sai an bi Allah Saboda la tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi aw bi taqwahu. Ba za ka samu abin da ke gurin Allah na zaman lafiya, na yalwatar arziki, na kwanciyar hankali, na zaman lafiya da jin daɗi ba sai ka bi Allah. Dole ne 'yan kasuwa su bi wannan. Kuma mun rugurguje tsakani da Allah nake gaya maka, saboda babu shugabanci a ƙasar nan. Ka gaya ma kowa babu shugabanci. Maganar gaskiya ne, kuma in an faɗi wannan ai ta surutu, kuma dole a faɗa. Ɗazun nan muna tafiya gona, na tafi gona, zan je in je in duba gonar in dawo. Ɗazun nan muna tafiya da wanda muke tafiya, nake ce masa ban san inda muka fuskanta ba, ina gaya masa. Yace bai gane inda ba wai, ya ce shi bai gane ba. Nace a ba wai motar da kake tukawa ne yanzu ba mu san arewa muke ba, mu san arewa muke, amma abin da nake gaya maka rayuwar mu a ƙasar nan ba mu san inda muka fuskanta ba. Wallahi malam, saboda mun ruɗe, babu Allah, kowa yana son ya cuci wani, ba za mu taɓa jin daɗi ba a rayuwa. Kuma wannan rashin wannan shine gwamnati ta ƙi ta tsaya. Ita gwamnati kawai abin da ta sani mulki, ya za a yi ta yi kwangila, ya za a yi kaza, kawai mulki ne dame su, ba damuwar sai kun fuskanci Ubangiji an bi Allah ba. Kuma wallahi da rashin bin Allah, Allah ya hana albarkar ƙasar nan muke shan wahala. Ire-iren waɗannan ayyukan aiki ɗaya ne fa yanzu ma shi wannan mai tambayar ya tambaya, aiki ɗaya ne. Kuma wallahi ayoyi yanzu Allah ya ambaci Annabi Shu'aibu sau nawa a cikin Alƙur'ani kuma akan wannan matsalar. Ayoyi nawa suka zo akan wannan matsalar a cikin Alƙur'ani? Kuma da faƙin waɗannan abubuwa ne suka saba ma Annabi Shu'aibu, Allah ya tara hadiri a saman garin, suka ce za a musu ruwa. Ubangiji ya ce a ba ruwa ba ne. Wallahi tallahi malam, haka gajimaren ya tarwatse ya fitar da wuta, ya tafarbatsin wuta yadda suka ƙone.
Inna lillahi.
Kuma akan wannan maganar buga gindin kwanon, akan buga kwanon awu, akan kuma buga gindin garwa, yanzu ana yi, mai lubi yana yi, mai wane ne yana yi, mai wane duka kowa gwamnati ya ce ta je ya je abin da ya ga dama. Babu a zo a tsaya wa mutane. Sannan su a gefe kawai don kuɗin mutane yana hannu sai su yi abin da suka ga dama da dukiyar mutane, yadda suka ga dama fa suke fa, ba fa yadda al'umma za ta ji daɗi suke magana ba, haka suke abin su yadda suka ga dama. So saboda haka kowane mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa Allah yake bi, saboda lahirarsa shi kaɗai ne. Wallahi malam, yadda uwa ta haifi kowa shi kaɗai, haka kuma Allah zai karɓe shi shi kaɗai, haka kuma zai zauna a kabarinsa shi kaɗai, haka kuma ranar tashin alkiyama shi kaɗai Allah zai tayar, haka kuma shi kaɗai Allah zai tsaya masa hisabi, haka kuma shi kaɗai zai shiga wuta ko ya shiga aljanna. Ɗayan biyu ne.
Allah sauke.
Da haka duk wani ɗan kasuwa da mai kayan aune aune ya tsaya ya bi Allah. Ba maganar wai a'a wai mutane, wannan ba hujja ba ne. Ka saba ma Allah ka yi algus, ba daidai ba ne. Na'am.
Insha Allah sauke. Bari mu ɗauki lokacin namu ya tafi, bari mu ɗauki kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Suna magana da Ahmad Ibrahim Shafa.
Na'am, barka da warhaka.
Muna yau malam fatan alheri.
Muna godiya.
Masha Allah. Alhamdulillah, duk da cewa na ji bayanan da malam ya yi a taƙaice ko in ce a gurguje, na gaba lokaci. To dangane da bayani akan wannan kashin da aka yi bayani kamar da su a daular suka roƙa. So muna roƙon malam ya taimaka da za mu dama domin kuma mu dama iya abin da za mu iya yi. Allah ta'ala kuma ya mana jagora. Allah kuma ya sa malam ya amince.
Amin ya Allah. Amin, amin. Amin, muna godiya.
Sannan akwai wani kalma da na ji malam ya faɗa ya ce shi local to na manta nake ba ya wata ba turanci nake sosai ba. Amma Allah ya kika malam ƙasar da ta kowace jihar nan ta wuce yadda kake a ni haka. Gudunmuwar da kake ba mu babu abin da za mu ci da Ubangiji saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya mana albarka.
Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya sa lahira ta zama ta fi nan.
Amin amin, muna
Amin ya Allah.
So sannan kuma ina da wani ƙarin roƙo guda ɗaya mana, akwai wani ɗan uwan Fulatani da na ji ya yi wata addu'a a gare ka malam, har sai da sa ni wallahi na yi hawaye.
godiya.
Allahu akbar.
Allah.
Saboda haka ni ma Allah shi ba mata malam, ina roƙon ka makamanciyar wannan addu'a. Kai mun addu'a da kanka malam.
Eh.
Kan cewa Allah ya sa ni ma na gama da duniya lafiya.
Da muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, kuma Allah ya ba mu cikawa da shahada. Allah ya muku albarka. A kowa dai yana da son ya shiga cikin ladan abin da ake yi, kamar ita yadda Hajiya ta kira. Hajiya tana da ƙoƙari kuma ina jinjina mata sosai, don ina yawan in dai har na samu ɗan lokaci tana ba da gudumawa sosai da kuma shawarwari yadda ya kamata. Allah ya mata albarka, ya yi sauran dukkan masu sauraro albarka. Kuma dukkan waɗanda suka roƙe mu addu'a muna musu addu'a. Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa da kyakkyawan ƙarshe, ka samu cika da kalmar shahada. Kuma muna roƙon Allah dukkan waɗanda suke cikin tsanani, ma wasu mutane suna cikin yunwa, ba su da abinci, suna fama da wahala. Allah kai ne mai shi, kuma Allah kai ne mai sauƙaƙawa. Allah ka kai musu gudumawa ya Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya. To akan wannan roƙo da aka yi na batun shi wannan kaset, yanzu dai abin da za mu yi ƙoƙari shine za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi kaset ɗin tukunna. Kuma abin da za mu yi ƙoƙari mu yi shine mu yi shi kafin rana ya ce, kafin rana ya ce mu dawo. To abin da ya kamata kenan mu yi. Don haka za muna ganin ya kamata mu haɗa gwiwa da ni da kai da mu, muna da kyamara, babbar ma kyamara sosai, da ina jin mun sai ta kai miliyan 1 da wani abu ko, wanda da ita ne ake program ɗin wasu Sunna TV nan da sauran. Don haka muna son mu yi shi clear insha Allah, abin da zai fito. To amma idan mun yi, to ma zo mu mu tattauna kuma mu ga yadda za.
tattauna yadda
Amma dai duk waɗanda suke da buƙatar su ɗan sa hannu a ciki, wai na ji kamar kuna wani shiri wai a nan wai ba hasada ko kuke faɗa ko me? Eh, to bai kamata mu yi ma wasu mutane hasada ba ko? Gani. To insha Allah dai za mu yi ƙoƙarin mu yi din, sai mu ga kuma yadda makomar abin zai zama insha Allah.
Insha Allah.
Eh, ita Hajjiya Allah ya saka da alheri da ta ba da shawara. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Madalla, muna godiya a karmakallahu. Da haka kuma za mu dakata a cikin wannan shiri mai albarka na zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro da muke ɗiban ilimi a kowane lokaci, a kowane rana, musamman a wannan shiri da muke gabatarwa. A madadin hukumar gidan Rediyon Progress ta ba da dama a gabatar da wannan shiri mai albarka mai ɗimbin amfani ga al'umma, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu kasance da ku a wani makon a cikin wani sabon shirin zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro. Assalamu.